Masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a bisa wannan kafa. Da fatan masu saurare za a gyara zama domin a sha labarin namu na jin lokaci wanda ni Omarigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. Wato a jiya ne a nan babban birnin Yamai aka yi biki na wato kaddamar da fara wato shaushawar cutar polio, wadda idan ba ku manta ba kwanakin bayan can wato amma yin tsammanin ta kare kwata-kwata, sai dai hakan wato ya samu ɗan tangarɗa. Ga dai ɗaya daga cikin wato shugabannin wannan ƙungiya mai kula da wato shaushawa a cikin ƙasa gabaki ɗaya yana mun ƙarin bayani bisa kan me yasa suka fara wannan wato suka kaddamar da wannan shaushawa ta wannan lokaci.
Ciwon polio ciwo ne wanda ya addabi jama'a duka, ya addabi duniya duka. Wagga rana, rana ce wadda aka keɓe saboda yaƙi da ciwon polio, shi ne ake ce ma Journée nationale ou Journée mondiale de vaccination. Kenan rana ce aka keɓe duka kowace shekara 24 ga watan Oktoba ana wannan sallah ta yaƙi da ciwon polio. Sai kuma ya zamanto za mu fara yawon zagaye na ba da magani wanda ake cewa vaccination, za a shaushawa ta yaƙi da ciwon polio a cikin jiha huɗu, da jihar Tawa, da jihar Dosso, da jihar Niamey, da jihar Tillabéri. Don me aka ɗauki wanga jihohin huɗu? Don saboda a cikin su tun lokacin February, nan da wata 7, sai aka hango da akwai wasu ciwoyi wanda aka samu na ciwon polio. Shi yasa aka ce dole sai an zo an tashi an zabura, an ma yara kankana shaushawa don saboda a kare su kan wannan ciwo ya yaɗu. Kuna tare da yau a wata 3 da kenan, ƙungiya ta Ɗinkin Duniya gaba ɗaya ta ce a cikin Afirka polio ta rage yawo, ba ta yawo. Amma akwai wasu polio waɗanda suka shigo, waɗanda in ba a tashi tsaye ba, waccan polio wanda aka yakinta tana iya ta dawo. Shi ya sanya muke kiran jama'a, uwayen yara, maza da mata, wannan zagaye da ma'aikatan za su yi na shaushawar yara, don Allah a yi yanda yaran nan, kowane yaro wanda ya kai shekara 5 ya kamata a hiddo shi a ba shi shaushawar nan ta polio.
Yau da kusan wato sati 2 da ɗan kwanaki kenan aka koma makaranta ta boko a nan birnin Yamai, a nan Nijar gabaki ɗaya. Sai dai wato har yanzu wata makarantar bata koma, wato bata ma tabba ranar da za ta koma makaranta, ita ce wato makarantar da ake ce mata EMIG. Sabili da haka wato ɗaliban suka fito wato domin yin nuna rashin jin daɗin su da yin wata sanarwa zuwa ga wato shan hankali zuwa ga gwamnati domin a sa kowa cikin wato incin shi domin su ma su samu dama su gudanar da karatunsu kamar yadda ake buƙata. Ga dai yanda ɗaya daga cikin su yake faɗi.
A yanzu ba mu fara karatu ba. Abin da ya sa wasu matsaloli ne suka zo wanda minista mai kula da ilimi mai zurhi bai kula da su ba, bai kula ya magance mu matsalolin nan namu ba. Da wannan matsalolin na haɗarin ruwa da suka zo, minista mai ilimi mai zurhi sai da ya yi zuwa biyu a wannan makarantar tamu. Na fari ya zo shi kaɗai, na biyu ya zo tare da matar shugaban ƙasa, suka zo suka ga matsalolinmu. A nan ya ce ma shugabannin wannan makarantar tamu su yi takardu na duka matsaloli wanda suka wannan matsalar ruwa ta kawo. A matsalolin da su wannan shugabannin wannan makarantar namu suka yi, kuɗin da aka samu na wannan takardun da suka yi na magance matsalolin nan duk don mu fara karatu su ne adadin miliyan 340, duk don a gyara duka abubuwan da suka ɓace mu koma karatu. To, rashin kulawa abin kaico, rashin kulawa ta wannan minista na ilimi mai zurhi da rashin tunani da matsalolin da ya shahi wannan makaranta tamu. A cikin miliyan 340, miliyan 26 ne kaɗai ya
ya.
Nan da 'yan lokaci kaɗan mai zuwa za a fara gudanar da wato kamfe ko kuma za a fara gudanar zaɓe na ƙananan hukumomi da na manyan da na 'yan majalisar dokoki, nan ma da na shugaban ƙasa. Hakan ya sa wato tuntuni dai an fara gwagwarmaya da labarun jabu da suke yawo bisa sabbin kafofin watsa labarai na zamani, wanda kuma matasa suke amfani da su wato domin kawo ko kuma wato nuna rashin adalci zuwa ga wani ko kuma cin mutuncin wani domin hana shi zuwa takara ko kuma ɓata wasu abubuwa da ake yi a cikin ƙasar nan domin nunawa wato ba su yi ba. Hakan ya sa wato muka kewaya a nan shugaban ƙungiyar matasa ta ƙasa gabaki ɗaya, Aliyu Umaru, inda ya yi tsokaci na cewar ya kamata a ce matasa sun kama kansu domin wato su san ƙasar nan zaman lafiya nasu ne, wato in ya ta zama lafiya tana gare su, in kuma wato an yi tashin hankali a sabilin da watsa labaran ƙarya ko na jabu da suke yi ya samo tushe daga wajen matasa domin amfani da suke yi da sabbin kafofin watsa labarai domin aika wasu labarai wanda bai dace ba. Ga dai Aliyu Umaru da wato hira da ta haɗa shi da wasu abokanmu da suka isa a wurin shi a yau da safe.
Nan zuwa wasu sati 3, campagne ne za su fara a nan Niger, campagne na siyasa. Kuma a wannan lokaci kun san da matasa da yawa suna bisa kan réseaux sociaux, suna bisa kan Facebook, suna bisa kan WhatsApp, su ne nan ga, su ne suna zage-zage, bai kamata ba. Kun san da tun shekarar 2018 gwamnatin Niger sun ɗauka matakai da yawa. Akwai wani matakai da suka ɗauka a ciki aka ce bai kamata ba ka ta bisa kan réseaux sociaux ka hodi abun da ba gaskiya ba ne. Ka ɗauka wannan kariya ka ce ma wannan na yi shi ko wannan ya yi shi, bai kamata ba. Matasa da yawa sun tai kaso tunda sun tai bisa kan WhatsApp ko Facebook sun hodi abun da ba gaskiya ba ne. Kenan muna jawo hankalin matasanmu, muna so campagne da yana zuwa, muna so a yi shi cikin kwanciyar hankali, a yi shi cikin ladabi, kuma cikin tarbiyyar mu. Bai kamata ba yara suna huta suna zage tsohi, bai kamata ba. Kenan kira da muna ba matasan Niger, muna so kar a ce don réseaux sociaux ne wani an kai shi kaso. Kar a ce don wani ya zage ba don wani an kai shi kaso. Tuma an ga akwai doka, dole ne mu san su kuma mu yi respecting wannan doka da gwamnati ya ɗauka. Mu a wajen namu na ƙungiya na matasa, insha Allah, horo da za a ba da a matasan jihar Niger don su san da a ta biskan Facebook ko WhatsApp ba kaman a zama mahaukaci ba ne.
Masu kallon da sauraron mu, da wannan labarin da rahotannin nasu ne ga baki ɗaya muka kawo ƙarshen shirin. Amma da malaman da suka matar muku da shi, ni Omarigo na rubuta na kuma karanto, nake ce muku huta lafiya, sai kuma wato gobe in Allah mai kowa mai komai ya kai mu za ku gan mu da wani sabbin labarai da rahotannin nasu. A huta lafiya, sai an jima. Mun gode.
Ya bismillah.